Bihi nasta'in wa huwa khairun nasirun wa mu'in. Wa sallallahu ala man la nabiyya ba'dahu, wa salatu wa salamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa alihi tahirin. Yan uwa masu daraja, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkamu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan channel mai albarka ta Alwahada Global Herbal Services. Channel da muke kawo muku shirye-shirye da suka shafi magungunan musulunci, addu'o'i mujarrabai, ilimtarwa game da faɗakarwa. A yau da idan Allah subhanahu wa ta'ala ina son na kawo mana wasu daga cikin fa'idoji masu matuƙan muhimmanci, masu tasiri, musamman akan abin da ya shafi buɗi na arziki, ko kuma idan ƙofofi suka kulle, ko mutum yana cikin tsanani, ko yana neman wani ci gaba ko ɗaukaka ko tasiri a rayuwa. A fa'idan da za mu fara bayarwa, za mu kawo wa wannan aya ta Alƙur'ani mai girma wanda take da tasiri kamar yadda malamai suka yi bayani. Wannan aya ko ita ce inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa: Hasbiyallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Hasbiyallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Ita wannan ayan ana karanta ta ƙafa 64 ko kuma adadin da ya sawwaka. Ma'ana kana iya karantawa ba sai ka yi amfani da adadi ba. Ana kuma karanta ta ka yi amfani da adadi, ma'ana ka karanta so 64. Tana da hawas guda bakwai kamar yadda aka kawo a nan. Daga ciki, idan mutum na karanta wannan aya da niyyar ya samu ɗaukaka, zai samu ɗaukaka. Daga ciki, in kana son buwaya, ka fi ƙarfin maƙiyanka, duk inda ka je ka riƙa tasiri, maganan ka ya riƙa tasiri, to ana karanta wannan aya: Hasbiyallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Na uku, idan kana neman yalwa na arziki, kana son Allah ya buɗa ma ƙofofin arziki, ka samu wadata, ka samu rufin asiri, ana karanta wannan aya ita ma kafa 64 ko adadin da ya sauwaka. Idan kana neman soyayya, ƙauna, so a wajen wani ko wajen wata ko wasu jama'a ko jama'a ga baki ɗaya, ana karanta wannan aya hasbiyallahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim kafa 74 kullum zuwa lokaci mai tsauri, da izinin Allah za ka samu soyayya na wanda kake so, in kuma na jama'a ne ga baki ɗaya shi ma za ka samu. Har wa yau, daga cikin wato tasirin wannan, a tasirin da wannan aya take mai karantawa, in kana neman ƙuwa, ƙarfi, ƙarfin faɗa aji, ƙarfi a komai, to sai ka riƙa karanta wannan aya. Haka ƙudura, in kana son Allah ya baka iko, ka zama kana da iko, kana da mulki, kana da sarauta, to shi ma ana karanta wannan aya da wannan niyya kuma a samu wannan biyan buƙata. Duk wa'innan abubuwan Allah ke bayarwa, kuma a wurin Allah za ka roƙa. Bayan ka karanta wannan azkar ɗin na wannan aya ɗin, sai ka ɗaga hannu ka gaya ma Allah buƙatanka, insha Allahu Allah zai biya. Addu'a mai tasiri ta biyu shine wanda yake neman ci gaba ko buɗi na arziki. Shi ma wannan sunan Allah subhanahu wa ta'ala ne. Kawai abin da kake buƙata shine duk bayan sallar asuba ka karanta ya fattahu ƙafa 70. Yadda ake yi kuwa shine idan ka gama sallar asuba, sai ka ɗora hannunka kan zuciyanka, sai ka garka karanta ya fattahu, ya fattahu, ya fattahu, ya fattahu har ƙafa 70. Ka roƙi Allah buɗi, insha Allahu duk wani ƙofa, hanyoyi da aka kulle, ƙofofi da aka kulle, ko kana cikin tsanani ko ƙunci, in dai ka juri yin haka, ka dawwama kana yi duk bayan sallar asuba, za a samu buɗi na rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir.
Wato kana roƙon Allah ya ba, kana da buƙata zuwa ga alkhairai, kana buƙata na arziki, to da izinin Allah shi ma in ana karantawa za a samu buɗi na arziki. Ita ma ana karantawa ƙafa 100, ana karantawa 70, ana karantawa adadi mai yawa, kai ta yi. Shi ma wannan aya, ko kuma in ce ita ma wannan aya ta neman buɗi ne, ta neman a buɗe ma ƙofofin arziki ne. To sai a shi kuma wannan na gaba da za mu kawo shine sunan Allah ne. Kuma yadda ake yi karanta wannan sunan Allah shine ana karanta Ya Latifu, Ya Latifu, sunan Allah Ya Latifu. Ita kuma ana karanta ta 129, 129. Za a karanta Ya Latifu 129. Bayan ka karanta Ya Latifu, sai karanta Ya Qadiyal Hajat kafa 100, Ya Qadiyal Hajat kafa 100. Shi ma duk wanda ya jure wato karanta wannan sunan Allah Ya Latifu da Ya Qadiyal Hajat, da izinin Allah Subhanahu wataala zai samu buɗin arziki, zai samu warwarewar lamura. Kai dai ka jaraba. Wa'annan suna cikin addu'o'i mujarrabai masu matukan tasiri. Kar ka ce kana magana da ni ta namban waya cewa malam ba ni wani addu'an na buɗi na arziki ko na kaza. Ka riƙe wa'annan ka yi su. Mun tabbatar da suna yi ne, shi yasa muka ma jama'a bayani domin a amfana gaba ɗaya. Idan kun ji daɗin wannan bidiyo, ku danna mana like, sannan ku danna mana subscribe da alaman ƙararrawa domin samun kyawawan shirye-shiryenmu masu ilimtarwa da faɗakarwa da zarar mun ɗora. Kar ku manta ku sharing wannan bidiyo saboda wasu su ji, su gani, su.